Kin ji ko?
Ina ji.
Yawwa, ni wallahi tallahi ba na son ranki ɓaci. Kuma in Allah da zan ɗau mataki, wallahi zan ɗau mataki.
To shi kenan mai.
Wannan abu ai ba wani abu ba ne. Yau kuma dan irin wannan ma sai ki sa gidan. Ai ki dube ta mana. Ki san shi gajiyayye.
Shi yasa ai in na tuna da maganganun da kake gama sai in ga wannan abu ai ba komai ba ne.
Wallahi wallahi.
Wallahi.
Ai na shigo gidan kin ga na fita ba wanda nake tunani sai ke. In bacci kin in faran kwanan ta fa, in ranar kwanan ta ne gaba na faɗuwa yake.
Ana sani mai gida, duk ba sai ka faɗa ba.
Yau zan kwana ɗakin karfa, yau zan kwana ɗakin karfa. In kuma gariba ta na rinka inna lillahi inna lillahi har gari iwaya haka nake kwana.
Mai gida, ko baka faɗa ba ai na
Za ya gani nan gari ya waye ma kawai sai dai in sallah, ba wani wanka da nake yi. Ai ina ma za ki san ban damu da ita ba ma kenan.
ko baka faɗa ba ai na sani.
Wallahi.
Ani ba inda raina yake fari mai gida sai in na ji kuna faɗan nan.
Ye.
Kana nuna ita ba komai ba ce.
Ya.
To ni faran nan duniyar nan sabuwa.
Ran kwanan duk ranar da na kwana a ɗakin ta. In kika kasa kunne zaki ta jin bango dijijib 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 na rakanta nake.
Duka.
Na.
Wallahi na ji daɗi mai gida.
Ina mai kawo muku tallan nan?
Dillali yake
Yawwa, to ita ƙoƙari take sai ta yi kiba. Ni kuma da can Allah da sai dai ta tsaya uwa ni ɗin nan.
Ina aiko ita da tarar da kibar dillali har abada yau ko ni ɗin nan ai
Lallai ai ko famfo za a yi mata ba za ta yi kiba dillaliya ba.
ko ta yi ta gama kenan.
Wallahi. Kin je kin dubo wanda ya ƙone a duwawun nan kuwa? Hamad sarkin ruwa?
Mai gida na ji ai gaskiya abun ba kyan gani.
Wallahi ana wankan jego a gidansu. To sai je wai zai ji wuta. Gaba ɗaya sai ya ture murhu. Ruwan mun ya faru masa gaba ɗaya duwawun nan ya sa.
Ai abun ba kyan gani. Ni da na ga wannan abu ai bana fatan in sake zuwa in gani.
A
Ko zai tashi ko kuma dai daga haka.
ya wallahi ina ba kuma sauƙi kuma sai Allah ya yi.
Ni dai ban yi da
Ai,
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum malam, ana sallama.
ke za ki amsa ba mutum ki
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu.
sallama ba?
Sannun ku.
Maraba sanda zuwa.
Yawa. Yawa.
Maraba dai.
Ina wunin ku?
Lafiya ƙalau, ba gajiya, lafiya alhamdulillah.
Na gajiya. Ya aiki? Sannu, ina wuni?
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Na bar ku lafiya?
Kin zo ƙalau? Kai san da dawowa.
Lafiya ƙalau. Yawwa, sannu. Da dawa. Sannu.
To Allah ya dawo da ke yau kin samu hanya?
Wallahi, wallahi.
To san da dawowa. Malam, ita ce foce na maka bayani kwanaki da ka tafi.
Na'am. To,
Ga ta Allah ya dawo da ita.
sanda zuwa, kin zo lafiya?
Yawwa. Lafiya ƙalau.
Adalla. Me ke tafe da ke?
Malam, matsala ce da ni. Na rasa inda zan yi in shawo kanta. Sai Allah sa na samu labarinka na ce bari in zo. Tsakanina da mijina ne, zaman ba daɗi, ga 'ya'ya, 'ya'ya har rai biyar, ba abinci, kullum masifa, ya je ya auro min wata masifaffiyar yarinya, na rasa inda zan sa kaina.
Yanzu yaya kike so?
To, ni dai malam so nake kawai a gyara zamanmu da ni da mai gidana, hankalinmu ya zo, hankalin shi ya dawo kaina da 'ya'yana.
A samu kyakkyawar jituwa.
Eh.
To wannan abu ne mai sauƙi. Aisha, je ki can akwai wata ajiyar ne a cikin baƙar leda, za ki ga gawayi ne.
Na'am.
Ɗebo min shi.
To malam.
Insha Allahu wannan abu ne mai sauƙi.
To malam.
Amma akwai sharruɗa. Na farko dai ya kamata a duk inda ɗan adam yake sani cewa ɗaki in akwai ƙofa yana da sauƙin shiga.
Ƙwarai,
Amma da zarar aka ce ba ƙofa, kafin ka shiga sai ka sha wahala. Wala Allah sai ka sa tsani ka hau sama.
ƙwarai,
Wala Allah sai ka fasa ginin da ƙarfin tsiya sannan za ka shiga.
ƙwarai.
To zan baki wannan magani.
To,
Amma ba zai taɓa yiwuwa ba sai akwai ladabi da biya a cikin al'amarin.
ƙwarai.
Mijinki sai kin bi shi sau da ƙafa. Ya ce yi sai ki yi, idan ya ce bari ki bari.
To malam.
Haka zalika abokiyar zamanki. Ya zama akwai kyakkyawar mu'amala tsakaninki ke da ita.
To,
In har akwai kyakkyawar mu'amala tsakaninku daga gaba ɗaya, to duk wani laƙani da kika yi zai yi amfani.
to malam. Eh.
Yawwa. To in dai har ba baki bi mijinki sau da ƙafa ba, babu shakka wannan laƙani ba zai aiki ba.
Allah yadda zan bi shi malam.
Alaikum salam.
Malam gashi.
Yawwa. Ungo. Kin ga wannan? Kada ki raina shi.
Ba zan rena ba.
Idan kin tashi da magaribar fari ya zama yana kusa da ke.
To, to,
Idan dare ya yi raba, sai ki barbaza shi a tsakar gida.
to, to,
Da safe ki share tsakar gida ya zama fetal, gari na wayewa mijin ke fito in ba a ɗakin keke ba. Ina kwana lafiya lau kamar yadda ake ladabi da biyayya.
to, to.
Duk lokacin da ke ga aiki ya biya, sai ki zo ki mun bayani.
To.
Kun gobata. Allah ya taimake mu.
Haka za a ba su ko ba?
Ba ta je ta san yadda za ta yi da shi.
Ko a gani na ma sai in kulle to. Na gode, na gode. Allah saka da alheri.
Amin da Rasulullahi.
Zan koma to.
Allah ya taimaka.
A fa miji sau da kafa.
To malam.
A fa miji sau da kafa.
To.
Yawwa.
Na gode.
Allah ya taimaka.
Amin, na gode.
Ki gaida gida.
Na bar ku lafiya.
Madalla. Ki gaida gida, Allah ƙara haƙuri.
Amin.
Gaskiya malam kina da haƙuri matar.
Kai. Sai kan ai malamin nan ma ba abin da zan ce mishi sai godiyar Allah. Gashi nan ya ban laƙani daidai inda na zo na yi daidai, Allah ya taimaka min ya shanyo min hankalin wannan mai gidan na juyayyen mai gida da Allah haɗa ni da shi. Eh, da shi da amaryar shi gaba ɗaya sun taru sun gallaza min a gidan nan saboda 'ya'ya, sai ka ce ni kaɗai na fara aihuwa a duniya. Eh, Allah na gode maka. In Allah ya da malamin nan ma abin da ya kamata in je in mishi godiya ta musamman, wallahi tallahi, dan abin da ya min gaskiya na ji daɗin shi. Yanzu ba da malamin nan ba na isa in shawo kan mai gidana haka. Ka gaskiya kamata in je in yi wa mutumin nan godiya. Farin ciki ma ni ban san ma inda zai sa ni ba yau dan daɗi. Na gode.
To malam.
Miƙo min takalma na.
To malam, har za ka tsaya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aisha. Fito.
To malam.
Sannun ku.
A'a, kin zo?
Na zo.
Maraba.
Na
Da daga nan ma.
Na.
Ai da yake ba zama zan yi ba, ni ma sauri nake, akan gwiwa nake a tsaye. A tsaya, tashi tsaye.
To. Ina kwana?
Lafiya
Na kwana.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya aiki?
Lafiya, alhamdulillah. Kin dawo?
Na dawo.
To yaya aka yi?
Daman na zo ne akan abin da aka min in yi godiya. Ai buƙata ta biya. Zuwa na yi in yi godiya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara arziki. Na gode.
Alhamdulillah, buƙata dai ta biya ko?
Ƙwarai.
Yawwa. To alal haƙiƙa gaskiya abin da ya sa dama tun farko kika samun jituwa da zaman lafiya tsakaninki da mijinki. Ladabi da biyayya da aka rasa. Duk duniya, duk matar da take da miji a doron duniya, matsawar za ta fi mijinta sau da kafa ladabi da biyayya. Ko kaman bayan tukunya take zai so ta.
Ƙwarai.
Yi na yi, bari na bari.
Ƙwarai.
Ladabi da biyayya su ne zaman aure. In ba a samu kyakkyawar mu'amala ba tsakanin mace da mijinta, har abada ba za a samu zaman lafiya ba.
Haka ne.
Saboda haka a je abu aure, abu Allah, abu Muhammadu Rasulullahi. Kuma a karewa Allah godiya da Allah ya sa kika faɗo ta farki na gari.
Ƙwarai. Na gode.
Walillahi alhamdu.
Na gode. Na gode. To ni zan koma.
To madalla.
To malam, me za a bayar?
A'a, ba wani abu da zaki ba, dama abin da isa na yi miki haka domin na auna na ga menene tsakaninki da mijinki. To kuma Allah da ikon sai na ga ƙarancin biyayya ne ya kawo haka. Domin Allah ya jika malam babba ya ce, annabi ya ce da za a sa wani ɗan adam ya yi wani sujada, da mace za a sa ta yi wa mijinta saboda tsananin biyayya.
Ƙwarai.
To biyayya tana da matuƙar muhimmanci a zamantakewar aure. Da haka bana buƙatar komai a hannun ke dai ki je ki bi mijinki sau da ƙafa, ki ba Allah, ki bi Muhammadu Rasulullahi. Shi ne sirat al-mustaqim kenan.
To malam. To na gode.
Allah ya saka miki da alkhairi.
Na gode.
Allah kuma ya tabbatar da ke a tafarki madaidaici.
Na gode.
Madalla.
Na gode. To zan koma.
Gaida gida.
To ki gaida gida.
Na gode.
Mun gode, mu ne da godiya.
Na gode.
Madalla. Ki gaida gida.
To Aisha, kin gani fa?
To na gani, ba na ma ne ni.
A'a, yau an ce gaga gemu dan uwanka ya kama wuta, to maza nemi ruwa ka shafa a naka.
Ni dai ina
Sai ma sai
Wallahi ɗan wata ƴar mura mura ce take damuna, baki ajiyar ɗan kanwa ba ne?
Kai, Lallaliya, ina ni ina aje kanwa, ni me zan yi da kanwa?
Amma ko kin ban kunya. Kina matan aure, kina amarya guda. Shi mijin naki ba kya kaɗa masa ɗan kuka ne ko ɗan kubewa da zaki ajiyar kanwa?
Ai ni tun da na zo gidan nan ban taɓa cin miyar kuka ba.
Allah, samun guri wai ba da kashi rana da fitila. Ni wallahi amma kin ban mamaki. Wai kina amarsa ta ango. Wallahi kin ga na ga ma wata ƴar sheki sheki kike yi. To yanzu ke biyan Allah, yanzu dan Allah dano ya lamarin zaman ki da mai gidanki yake ne?
Zamana da mai gidana lafiya lau kuma cikin jin daɗi.
Ke ai mazan yanzu in faɗa miki yan nan ba a zaune da su da zuciya ɗaya, ki ce ki zuba musu ido haka hannu rabana.
Sai kana yi kana ɗan dabarun nan irin na dabarunmu na iyaye da kakanni. Miji yanzu sai kana yi kana ɗan aikin gane.
Ki wayan min da kai dillaliya.
A haba dan Allah.
To ni yanzu me na sani a wannan?
Akwai irin yan dabarun na irin na mallaka. Wallahi talla in kice za ki zauna ki ce wai mijin yana son ki yana lallayin ki, wallahi talla duk ya mace da ta ce namiji ubanta ne, namiji dan goyo ne, wallahi talla sai ta mutu ubanta maraya. Kina nan cikin gidan da kina ganin da aka ciwa auren gidanki mutunci. Ita ma sai da na ba ta shawara ta tashi da irin ga malamai ga bokaye ga irin magungunan irin mu ɗin nan, sai da haka ake kama namiji.
Tsaya. Tsaya.
Maza zuma ne, sai da wuta kan sha su.
Ina zuwa dillaliya, na dai biya ki kuɗin ki ko? Ba kya bi na bashi.
Eh, kin biya.
To ni ba na son munafurci, ni ba za ki zo ki haɗa ni da mijina ba har gida ki kawo munafurci, ita ma ƙyale ki ta yi. Munafuka, sai ki ɗauko kaya ki shigo gidan mutane kina raba aure, ba abin da kika iya sai raba aure, ki kwashi kayan ki wallahi ki fita.
Ke yan nan kalle ni tsofe tsofe da ni tun kafin ki san za a haife ki nake dillanci nan, ba a zamani ki na fara dillanci ba.
Tun wuri.
Ki ce wani nawa munafuka, ke kin san dalilin munafuncin kuwa?
An faɗa sai to wadda ba ta da ilimi ita za ki je ki zuga daga miji ya dawo a tsiri juya mai baya ana fushi. To ni yanzu ba abin da ya shafe ni, ki kwashi kayan ki, sawun ki banin kafa ki fita, ni ba za a kama wannan munafurcin ba.
A in kin ji ba ki ki gani ba.
Algunguma in ban da yawon haɗa aure ba abin da take.
To sai an jima in na samu wasu sababbin kayan na kawo miki.
Oh munafuka, har da barin takalmi da ki kwashi takalma, gulma ba ta kai ba. Munafurci. Sannu da zuwa, sannu da fitowa mai gida.
Yawwa.
Na kwana, na gajiya.
Lafiya lau, ba gajiya.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Yanzu kika tashi ne? To na gode.
Wallahi yanzu na tashi.
Me zan gani? Wannan wani irin munafurci ne da kini bibi.
Madalla.
Da can ba a gaisuwa sai yanzu aka tsira don munafurci? Kai kuma hada tambayar waya ta tashi?
Sai kika same ta a nan ko ita ta same ki a nan?
In ba ni na same ta a nan ba, amma dai na san ai ni nake iko da gidan, ko yanzu za a nuna min matsayina ne. Munafuka kike wani daga ido kina kallo na.
Kin ga ke ba a hankali.
Ni ba za ka zare min ido ba fa.
To, Allah ya shi miki albarka. Kin ji ba?
Amin mai gida.
Kin ba a hankali. Abin da ya sa ma kika zo gidan nan dan tun farko ba ta fara haka ba ne. Da tun wani tuna haka ba ki shigo gidan nan ba. Ko ke kina gaida ni?
A yanzu wulakanci za ka mun in ba na gaishe ka yanzu, amma dai ai da ina gaishe ka, abin da nake maka da tana yi maka.
To, tun da kin fara kuma ina ƙaunar ki da yanzu ba ki yi, yanzu kuma ba na yi.
Yanzu dan an tafi an je an kitso wani sabon munafurcin.
Yanzu da ba ta yi, ita yanzu tana yi, to yanzu kuma ni ma ina yi. In kina son a zauna lafiya da ke, ko kuma kina son wannan abin da take yi ki rinƙa yi, kuma dole ki yi ta. Da sassafen da ya waye kina son in so ki, to ki gaida ni, ki je ki gaida ita.
To mai gida wannan ai mai sauƙi ne. Ina kwana?
To, lafiya lau, madalla.
Ina gajiya. Yaya ina kwana? Lafiya. Ina gajiya.
To, bari in sanar da magani ba shine neman hankalin miji. Biyayya ita ce komai.
Ƙwarai mai gida, haka ne.
Yawa, amma yanzu kin ba da yayi wanda kin biye ni wallahi mun yi sama. To ƙarshe rehe ne da tsalle da ke ki je ki ji rauni.
To mai gida ai ya.
Wallahi, da jima.
To, sai ka dawo, Allah kiyaye.
To a da lafiya.
To yanzu ko kefa haka bai fi mana ba, amma ki ce za ki tsaya kina faɗa da ni, tsofai tsofai da ni, eh?
To yaya. To ai nake zan ce ko ke fa ne. Ba gwara mu haɗa kanmu mu zauna lafiya ba.
To ai ya fi,